Al-Professor Sheikh Muhammad Sani Umar Jalli OON, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin wannan shiri. Ni kuma sunana Anas Idris Hassan da nake kasancewa tare da ku a cikin shirin, sai ku biyo mu. Akramakallah, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Bayan haka ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Imam Muslim ya ruwaito hadisi daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ma naqasat sadaqatun min mal wa ma zada Allahu 'abdan bi'afwin illa 'izza wa ma tawada'a 'abdun lillahi illa rafa'ah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sadaka ba ta tauye dukiya, sannan kuma afuwa ba ta ƙara wa bawa wani abu, Allah ba ya ƙara wa bawansa wani abu ta hanyar afuwa sai izza, wato sai girma da ɗaukaka. Sannan wa ma tawada ahadun lillahi illa rafa'a, babu wani wanda zai yi tawalu'u ya ƙasƙantar da kansa domin Allah face Allah ya ɗaukaka shi. Wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gyara fahimtar mutane game da abubuwa guda uku. Wasu daga cikin mutane suna fahimtar cewa fitar da dukiya ka bayar sadaka don Allah zai sa dukiyarka ta ragu. Saboda mutane suna kallon abun a matsayin cewa wannan dukiya ce da zarar za a taɓa ta a ɗauka a bayar ba tare da wani abu ya biyo baya yayin da aka ba da ita ba, wato ba ta hanyar kasuwanci ba, ta hanyar musanya ba, to raguwa za ta yi. Wannan shine abin da mutane ke kallo a zahiri. Hakanan mutane suna ganin cewa idan aka yi maka laifi ko aka cutar da kai kai afuwa, to kama kana ƙasƙantar da kanka ne. Mutane za su rena ka, za a riƙa taka ka saboda an ga cewa kai afuwa kake ba ka ɗaukan mataki. Sannan mutane suna ganin cewa mutumin da zai dinga tawalu'u yana nuna shi ba wani ba ne, to wannan zai sa mutane su riƙa ɗaukar shi ba wani ba, su riƙa wulaƙanta shi, su riƙa ƙasƙantar da shi saboda bai nuna shi wani ba ne. Sai Annabi yake gyara wa mutane wannan mummunar fahimtar da suke da ita a wurare guda uku. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ma naqasat sadaqatun min mal, in dai dukiya ce zaka fidda sadaka daga ciki, to ba za ta rage sadakar ba, ba za ta sa sadakar nan ta sa dukiyar ta samu nakasa ba. Saboda mai? Saboda Allah subhanahu wataala zai albarka a cikin dukiyar. Allah shi da cewa ma ataitu min riban liyarbu fi amwalin nasi fala yarbu inda Allah wa ma ataitu min zakatin turiduna wajha Allah fa ulaika humul mudhaifun. Da abin da kuka bayar na riba dan ya haɓaka cikin dukiyar mutane, to ba zai haɓaka ba a gurin Allah. Amma abin da kuka bayar na zakka, na sadaka, kuna nufin Allah da shi, to wannan su ne ake ninninka musu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna cewa wanda zai ɗau dukiya ya bayar sadaka dan Allah, shi ya bawa rance, shi kuma in ya tashi biyan shi zai ninninka masa. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Wane ne zai bawa Allah rance mai kyau, Ubangiji kuma ya ninninka masa shi ninkin ba ninkin? Masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Allah ce waɗanda suke misalin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu dan Allah kamar misalin habbatin, ƙwaya ce da aka saka ta aka shuka ta, ambatat sab'a sanabil, ta fitar da zangarniya bakwai, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kowace zangarniya na ɗauke da ƙwaya 100, kaga 700 kenan. Wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah yana ninninka ma wanda ya ga dama, wallahu wasi'un alim. Saboda haka a gurin Allah subhanahu wata'ala yana tsabtace dukiya ne yayin da aka fitar da sadaka. Sadaka tana tsabtace dukiya. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha wa tuzakkihim wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Saboda sadaka tana tsabtace dukiya, irin abin da zai shige ta da shubha, wani abu da zai shiga na haram ba a kula ba, Allah yana tsaftace dukiya da ta hanyar sadaka idan aka yi a cikin wannan dukiya. Sannan Allah yana sa mata albarka. Ubangiji yana sa mata albarka. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah ce yana bice albarkar da take cikin riba kuma yana haɓaka albarkar da take cikin sadaka. Saboda haka Allah sai ya buɗa maka hanyoyin samu ta inda baka zato. Ka ɗauka ka bayar daga cikin dukiyarka, sai kaga kuma Allah subhanahu wataala ya kawo maka wata hanyar da ka samu ninkin ba ninkin abin da ka bayar. To kaga wannan gyara wa mutane tunaninsu ne dangane da dukiyar da za su ba da sadaka, su riƙa ganin kamar sun rage wani abu ne wa dukiyarsu. To ba ku rage komai ba a gurin Allah, haɓaka za ta yi. Wannan banda ladan da mutum zai samu kuma ranar gobe kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana karɓar sadakar ɗayanku da hannunsa na dama, kuma ya tarbiyanci wannan sadakar, wato ya reni wannan sadakar kamar yadda ɗayanku yake renon ɗan dokinsa har ya zama ingarman doki. To haka Allah yake renon sadakar da mutum zai ta zama babba ranar gobe kiyama, a nuna masa tarin ayyuka a ce duk nashi ne, a gaya masa cewa sadakar da yake yi ne, yana ganin kamar ba yawa, amma a gurin Allah tana da yawa. Saboda haka annabi ya gyara wa mutane fahimta ta wannan ɓangaren. Sannan ɓangaren afuwa, ya ce wa ma zadallahu abdan bi afuwin illa izzan. Babu abin da Allah ke ƙara wa bawa a dalilin afuwa sai izza. Galibi mutane suna ɗaukan afuwa wani abu ne na ragwanci, na rashin kara sai da za ka yi, saboda ka kai afuwa, ko kuma ba za ka, wato baka isa karama ba, ko kuma kana son ka mai da kanka wani kaskantacce, mutane su riƙa taka ka, suna maka wulaƙanci, suna maka abin da suka ga dama. Annabi ya ce a'a, duk abin da za ka yi na afuwa, Allah zai ɗaukaka ka da wannan ne, ya ƙara maka izza. Shi kansa wanda zai yi maka ba daidai ba, ka yi masa afuwa, sai ya rena kansa, sai ya fahimci cewa ka fi ƙarfinsa. Gashi shi ya yi maka, kai ka yi masa afuwa, wataƙila ma ka kyautata masa. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce allazina yunfiquna amwalahum fis sarra'i wad dharra'i wal kadhibina al ghayz wal 'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Sai masu haɗe, masu gintse fushinsu, ko masu yin afuwa ga mutane, wa Allah yana son masu kyautatawa, wato masu kyautatawa ma bayan sun yi afuwar. Faman afa wa aslaha, wanda ya afuwa kuma ya gyara, wato ya biyo da gyara bayan afuwan ma, ya yi abin da zai ƙara gyara tsakaninsa da wanda yake rigima da shi, fa ajruhu ala Allah, ladan sai yana gurin Allah. Ubangiji ya ɗauki nauyin biya shi wannan ladan afuwa da ya yi. Saboda haka Ubangiji zai ƙara masa izza ne, zai ji shi, wato za a riƙa ganinsa ba ƙaramin mutum ba. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة, mummuna a kyakkyawa da mummuna ba za su taɓa zama daidai ba. Idfa billati hiya ahsan, ka ture mummuna da aikin da yake mafi kyau. Fa idza alladhi bainaka wa bainahu adawa, sai kaga wanda tsakaninka da shi ba ga miciji, ka annahu waliyun hamim, ya zama kamar aboki na ƙud da ƙud, aboki wanda yake na amana, ba dan komai ba saboda girma da zaka ƙara yi a idansa. Saboda haka a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam gyara wa mutane fahimtar su game da afuwa. To afuwa ba gazawa bace, afuwa ba ragwanci ba ne, afuwa ba kasawa bace, afuwa ba kaskanci ba ne, izza ce a gurin Allah. Sannan ta ɓangare na uku, Nabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa ma tawada abdun lillah illa rafa'a. Bawa ba zai yi tawali'u don Allah ba. Tawali'u shine ka nuna kai ba kowa ba ne, yayin da kuma kake kai kowa ɗin ne. Ka ƙasƙantar da kanka gaban waɗanda suke sama da kai, waɗanda suka girme ka, iyayenka, yayyanka, Aminan iyayenka, malamanka, manyan gari, wanda duk ka san sama da kai yake, ka kaskantar da kai, ba za ka nuna masa ko da kuwa wataƙila ka fi shi ilimi, wataƙila ka fi shi dukiya, wataƙila ka fi shi muƙami, wataƙila ka fi shi sanin mutane, amma dai a shekaru yana gaba da kai, ko wani matsayi da ilimi da Allah ya bashi yana gaba da kai, to sai ka nuna masa girmansa, kai kuma ka nuna a lokacin ba wani ba ne kai, kada ka hura hanci, kada ka nuna kana sama da kowa. To duk sanda mutum zai yi tawali'u dan Allah, zai yi tawali'u dan Allah, to sai Allah ya ɗaukaka shi. A nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna muhimmancin ikhlasi a cikin harkar tawali'u. Wato kada ka ƙasƙantar da kai ka nuna kai mai tawali'u ne saboda ka samu yabon mutane, ko kuma a'a saboda ka samu wani abu daga hannun mutane. Idan wasu masu kuɗi ne, masu wadata ne, kana musu tawali'u don su baka, ko wasu masu mulki ne, kana musu tawali'u don su ja ka a jiki. A'a, ka yi tawali'un ka dan Allah. To in dai za ka yi dan Allah, to Allah zai ɗaga ka. Saboda ka tawali'u ba rena kai ba ne, ba wulaƙanta kai ba ne, ba ƙasƙantar da kai ba ne, a'a, wani abu ne wanda idan mutum ya yi, to Allah subhanahu wataala sai ya ɗaga darajarsa. Yarfa illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Sai Allah ya ɗaga darajarka, sai zama ka yi mutunci, ka yi daraja, ka ɗauka. Akwai mutanen da har kullum suka zo gu suna son su nuna suwaye su suwaye, ba za a taɓa zama da su ba sai sun ba da tarihin kansu, sai sun ba da wasu alaƙoƙi da suke da shi, ba don komai don kawai wai a rena musu. Saboda haka kana fara hira da shi zai fara faɗar wasu manyan mutane da yake tare da su, ko yake da alaƙa da su, ko ya san su, ko kuma a'a ya nuna irin wadata da yake da ita, shi yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, ba don komai saboda ya yi girma a idonka. Wannan ba daidai ba ne. Ka bari munasaba ta sa wasu abin a san su, ba wai ko ina ka je sai ka bayyana kanka ba, ko ina ka je sai ka yi tallar kanka, ko ina ka je sai ka faɗi wata falalarka. Wani ba zai iya yin magana ya gama ba ba tare da ya faɗi wata falalarsa ba, da wata darajarsa, da wata kimarsa. To mutumin da zai yi haka, Ubangiji subhanahu wata'ala zai yi ƙasa ƙasa da shi. Wanda kuma zai zama mai tawali'u ne, to shi kuma sai Allah ya ta fito da darajarsa, ya ta fito da darajarsa, ya ta ƙara masa daraja inda ba a zato. To wannan hadisi yana ƙunshe da gyara wa mutane fahimtar su akan wasu abubuwa, wanda kuma salo ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ko da yaushe ba da saƙo ba tare da ya tauye wanda yake ba wa saƙon bai isar masa da saƙo cikin hikima da kyakkyawan azanci. Allah ya samu dace.
To amin summa amin, malam Allah ya saka da alkhairi. Tambayar ta farko yau ta zo daga wanda yake cewa malam magidanci ne baiwa kafinta advance na kuɗi kimanin ₦30,000 domin yin aikin ɗiyarsa da zai yi wa aure. To kafintan bai kai ga fara aikin ba, Allah ya yi wa shi mutumin rasuwa. Shi ne suke tambayar a nan su kuɗin da shi ya ba da domin yin kayan gado ɗin za su dawo cikin gado ne ko kuwa ya riga ya zama kuɗin yarinyar ne a yanzu?
A duk kyauta idan bata je ga wanda aka yi ma kyautar ba ya ansa, to ba ta zartuwa bayan mutuwa. A kaya ba a yi ma yi su ba, ballantana a hannanta su ga waɗanda ake ganin in an hannanta su a hannunsu ya zama kyauta ga ita wadda aka yi niyya. Ya yi niyyar zai biyo ta kayan ɗaki kuma sai ya rasu bai yi ba. Saboda haka ko da ya ba wa kafinta 30,000, wani ba cewa ya ba ta kayan ɗaki ko ya yi mata kayan ɗaki. Da yau ita ya ɗauka ya ba wa kuɗin, to za a yi cewa ya hannanta mata ta karɓa. Amma kafinta wannan shi da kafinta ne. In an yi sai ya karɓo kayan sannan ya hannanta su zuwa ga, ko alal aƙalla ya ce to gashi wannan na wance ne, to sannan ne ya zama mallakarta, ba zai shiga gado ba. Amma in ba a yi wannan ba, ya dawo cikin dukiyar gado.
Wani shi kuma yake cewa malam tambayarsa shi ma game da rabon gado ne, ya ce mahaifi ne ya sayi fili, to sai babban ɗansa ya gina wannan filin da kuɗinsa suka zauna a cikin gidan. To daga baya sai mahaifin ya rasu, to an zo rabon gado sai shi wanda ya gina gidan ya nemi a bashi haƙƙin gininsa da ya yi, shi ne suke tambayar shin za a fitar mai da haƙƙin nasa ne kafin rabon gado?
Idan har bai mallaka wa uban ba, in bai mallaka wa uban ginin ba, In ya riga ya mallaka wa uban shi kenan, ya zama cikin gado. Amma in ya yi ne da niyyar cewa daga baya ko uban ya biya shi ko wani abu, to wannan ba a cewa za a cinye masa ko za a haɗa da gado. In ya yi da niyyar mallaka wa uban shi kenan. Saboda haka shi ya san me ya yi da wace niyya ya yi. Yayin da ya zo ce a cire masa kuɗin gininsa, to ya nuna cewa bai mallaka masa ba. Bai mallaka masa ba.
To nake cewa malam, assalamu alaikum, tambayar sai ta ce menene hukuncin mutanen da gashi suna jin kiran sallah kuma suna ganin masallaci, amma kawai sai su samu ƙofar gida su shimfiɗa tabarmar su su riƙa yin sallah daga wajen, kuma har ma suna cewa shi ma wurin masallaci ne?
Ma'ana suna sallar su ko suna bin masallacin?
Suna bin masallacin.
Daga nan a ba su da sallah. Duk wanda zai bar sahu ya ware wani guri can daban yana bin sallah daga nesa, wannan ba shi da sallah da nassin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. La salata liman farid khalfa as-saf illa fi as-saf. Abinda ake buƙata shi ne ya zo masallaci. Idan sahu ne ya kawo hannun, ce cikin masallaci ya cika, haraba ta cika, ya zama da babu inda za a yi sallah sai gurin wannan, kenan suna iya yin sahu a nan. Amma su ƙi zuwa cikin masallaci, su ƙi zuwa tare da mamu, su tsaya can daga gefe suna bin sallah, wannan ba su da sallah. Wannan shine ƙauli mafi inganci, domin hadisi mai ma'aiki sallah sun ce la salata. Wannan ko da zatin sallah ne, ingancin sallah ne, shine al'asl. Babu sallah, ba wai babu sallah cikakkiya ba, babu sallah. La salata, la salata qa'ima, la salata sahiha, babu ingancin sallah ga duk wanda zai sallah ya bar cikin sahu.
To sai wani yake cewa malam, shi yana fama da kokwanto ne akan duk abin da zai yi, daga kan tsarki, alwala, sallah, har ma sadaka idan zai yi, ko da ya yi ƙoƙarin ɓoyewa kar wani ya gani, ko da mahaifiyarsa ce, in zai yi baya faɗa mata, amma duk da haka sai ya ji kamar ba don Allah ya yi ba. Shi ne ke tambayar ya matsayin hakan.
To san me zai ji ba da Allah yi ba. Wato wani lokaci shaiɗan sai ya ta saƙa mutum abu na banza da wofi. Ba ya da kan gado, kai ka yi abu a ɓoye kuma ka ce ba dan Allah kai ba, to dan me kai? In ba dan Allah kai ba, ka fito kai a bayyana mana. Ka fito ka sanar, ka fito ka gaya mutane. Wato wani lokaci shaiɗan yakan kai matuƙa wajen sa wa mutane wasuwasi da shakka don ya lalata musu addinin. Wani ma ya ji cewa to zai daina. Ya ce to tunda ba dan Allah yake yi ba, me amfani ya ci gaba da yi? Zai daina. To daman kuma wannan abin da shaiɗan yake so ya sa wa mutum. Saboda haka duk wani abin da zai shiga zuciyarka na wasuwasi, ka ɗauka daga shaiɗan ne, allazi yuwaswisu fi sudurin nas. Shine wanda yake da wannan ɗabi'ar sa wasuwasi a cikin zukatan mutane. Saboda haka da zarar ka ji wasuwasi yana ta yawo a zuciyarka, ka yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ka nemi tsarin Allah daga shaiɗan. Ka ci gaba da abin da kake yi kai tsaye. Ka daina bawa abin muhimmanci, ka daina kawo shi a ranka har ya zo ya maka tasiri har ka fara tunanin ma ka bar aikin. Tunda zai tashi bayan an gama sallah ya nafila. Har kawai sai su ɗaya riƙa saƙa masa cewa to ai dan mutanen nan ma kake nafila. Haka kawai fa. Kuma shi kenan sai mutumin ya daina. To shi kenan shaiɗan ya yi nasara. Ka ƙi saboda shaiɗan ya ce maka dan mutane kake yi. Saboda haka ka bari kuma dan shi shaiɗan ɗin. Mai wace riba ka ci? Saboda haka duk abin da za ka yi shi dan Allah a ranka, shaiɗan ya zo ya sa maka wasu jaba, to wataƙila ba dan Allah kake so ke hana ka abin. Saboda haka sai ka watsar da wasu wasun nan ka ci gaba da yin abinka.
To da ke malam, ya hukuncin liman ya riƙe lasifika da hannu ɗaya na damansa, ya ɗora hannunsa na hagu kuma akan ƙirjinsa domin ya jiyar da mamu karatun sallah, a maimakon ya ɗora hannayen nasa baki ɗaya akan ƙirjinsa yayin karatu, yayi karatun babu lasifika?
A'a, ya zanto in yayi karatu babu lasifika za shiga ruɗu, sai ya yi hakan. Amma dai a samu abin da za a ɗora lasifika a jiki. Yanzu hanyoyi na lasifika duk ga su nan, ba dai abu na mutane ba. Dan me ba za a samar masa wanda zai maƙala a wuya ba? Ba ga tan ana sayarwa wani tsada ne da ita ba. Ma mu su haɗu su har haɗa kuɗi a so masa. Har ta kai ana ma shakkar cewa daidai yake ba daidai yake ba saboda me? Muna da sakaci a cikin harkar ibada. Limamin mu ne yana sallah. Mun kula cewa akwai buƙatar abu kaza cikin duk gyaran sallar mu ne. To don me za mu zauna har Riƙa tambaya har a bari liman sai dai ya ɗora hannunsa akan abin nan ɗinsa yana riƙe da speaker yana mutane sallah. A so wanda za a sa masa a wuya ko a so abin da za a ɗora masa shi a maƙale masa speaker ya sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya sa abin nan Amr ibn Salama yana yi wa mutanen salimanci, lokacin da suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da shi: ya ummukum aqra'ukum bi kitabillah, wanda ya fi ku karatun Qur'ani ya muku limanci. Sai ya zama da shi wannan yaro lokacin bai fi shekara 6 ba, da ya fi su yawan surorin Alƙur'ani. Su duk manya ne amma shi yaro ne ƙarami, shekararsa 6. Shikenan sai suka je suka sa shi ya zama limamin su. Sai zama yana da ɗan kwarjallansa, in ya yi ruku'u sai duwawunsa sai fita. Sai wata mata ta ce: isturu lana ista Imam, isturu ista imamikum, sama wa limamin ku sutura, ku rufe masa duwawunsa mana. Aka so masa riga, ya ce bai taɓa yin farin ciki kamar wannan ranar ba. Sa masa riga, yaro ƙarami da ka sa masa kaya sababbi farin ciki zai yi. Shahid kaga ta gaya musu su samo masa riga ya riƙa sawa ya yi sutura. So haka liman yana buƙatar kula da shi. So a ce abin kayan masallaci mutanen da suke sallah a guri ba za su iya samarwa ba. So sallarsa tana nan ta yi, ba wani abu a cikin wannan.
To shi kuma wannan mai tambayar yake cewa malam ya kasance yana sana'ar sayar da wato siye da sayarwa na fata, wato ƙirgi na shanu a nan gida Najeriya. Ya ce har Allah ya sa ya zama ana kawo masa daga wasu ƙasashe irin su Turkey da Saudiya da ma irin su Brazil. Ya ce kuma suna siyarwa kamfanonuwa da suke yin jima, amma yanzu ya ce masu ci sun fi siye. To shi ne ke tambayar sun ɗan shiga ruɗani ne sakamakon wasu ƙasashen ba na musulmai ba ne inda ake siyo musu wannan kayan, kuma ga shi yawan amfanin da ake da shi wurin ci ne, ma'ana kamar ganda da ake amfani da ita. Shi ne ke tambayar malam dan Allah a warware musu wannan matsala.
To a duk dabbar da ba a yanka ta ta hanyar shari'a ba, shari'a ta yadda, ba kuma yanka da aka yi na Ahlul kitabi ba, wannan ba a ci, ta zama mushe. A Ahlul kitabi na yanzu yawanci ba yanka suke yi ba, sai ga shaƙe dabba ake yi ko kuma a yi mata shokin da wuta ta mutu. Wannan kisa ne ba yanka ba ne. Ba za a ce Allah ya halatta ta'amu ahlul kitab wa ta'amu allazina utul kitaba hillul lakum, an halatta muku yankansu, yankansu aka halatta mu, amma ba abin da suka kashe ba. Yawanci yanzu a Turai, in ba watakila wasu wurare ba kaɗan, amma yawanci a Turai yanzu shaƙe dabbobi ake. Shaƙewa ta shiga cikin wal munkhaniqa da Allah ya haramta, dabbar da ta mutu ta hanyar shaƙa, ko kuma a sa su inda za su riƙa samun shokin na lantarki yana kashe su. Wannan kisa ne, kamar mutum ne ya ɗau abu ya caka dabba ta mutu, ko ya buga ta da ƙasa ta mutu, ko ya sa mota ya kaɗe ta ta mutu. Wannan ba a ci. Haka nan shi ma Ahlul kitabi in yayi irin wannan dabba ya matse ta ko ya murɗe mata wuya ko ya sa wani abu ya shokin ɗinta ta mutu, wannan ba za a ci ba. Saboda haka ko da ana kawo dabbobi ko nama ko fatu ko wani abu daga ƙasashen arna, wato ƙasashen Ahlul kitabi, mu ce ƙasashen Turai, ba za a ci ba sai an tabbatar da cewa daga inda suke fitowa yankawa suke yi. Suna fitar da damul masfuh da Allah ya ce ana yankawa jinin yana zubewa, ba wai matse ta ake da jinin ta abin da ta mutu haka ba. Wannan ba a ci. Saboda haka idan aka san cewa fatun da ake kawowa daga ƙasashen da ba a da tabbacin, ko da ƙasashe ne na Ahlul kitabi amma ba a da tabbacin hanyar da aka yankar da su, wannan bai halatta a ɗauka a ci ba, a yi ganda a ci. Ku da kuke sayarwa kun san watakila wanda suke zuwa siya don su ci, kun san kuma wanda suke zuwa siya don su je mai a yi wasu abubuwan amfani da su. Duk wanda zai zo ya saya don ya cika, ku sayar masa, ko da za ku sayar masa, ku sayar masa wanda ya zo za ce akwai Saudiya, ƙasashe na musulmi da ake kawo, sai ku sayar masa waɗannan. Wanda kuma ya zo don ya sayi na jima, sai ku sayar masa da wannan. Amma kun tabbata ci zai kuka sayar masa, to kun yi ta'awun alal ismi wal udwan, kun taimake shi akan saɓawa Allah. Sau haka kuna da zunubi idan ya je ya ci wannan fata bayan kuma bai halatta ya ci ba.
To sai wannan yake cewa malam, ana bin sa azumi amma bai san ko guda nawa ake bin sa ba, domin ya ce tun da ya girma ko da ya sha azumi baya bai taɓa biya duka ba, sai dai ya yi biyu ko uku har wani azumin ya zo bai biya waɗancan ba. Saboda haka suka tara azumin. Yake cewa kuma ya fara shan azumin ne tun yana aji uku na ƙaramar sakandare, ya ce yanzu shekararsa 7 kenan amma bai taɓa biyan azumin da ya sha ba duka. Shi ne ke neman mafita game da wannan.
Namiji ne yake shan azumi ko kuma mace ce?
Namiji ne.
To ya zai riƙa shan azumi? Mace ita ake sani tana shan azumi saboda al'ada da take zuwa mata. Saboda haka tana shan azumi ba ta biya. Sai ke tambaya, amma in namiji ne baya azumi kenan, ba wai yana shan, yana ƙin yin azumi kenan, baya yin azumi. Kaga wanda ya ƙi yin azumi wurin wasu malamai sai ya rama, wasu kuma su ce ba yadda zai iya ramuwa a wannan azumin, sai dai ta istighfari, ta neman gafarar Allah, kuma ya yawaita yin na azumin kan nafilfilu, dan wataƙila in aka yi nasara su zama masa ciko akan abin da ya bari na farilla. Yawaita yin nafilfilu, yawaita istighfari da tuba zuwa ga Allah kan sakacin da ya a baya, sannan kuma ya yawaita yin azumin nafilfilu, ya riƙa azumi Litinin da Alhamis, wataƙila ya haɗa da ayyamul bid ma, 13, 14, 15, idan wata munasaba ta zo ana azumi sitta Shawwal, ya azumin sitta Shawwal, ya azumin abin Arfa, ya azumin tasu'a da Ashura, ya dinga yawan yawan yin azumi. To waɗannan nafilfilin za su iya zama masa ciko bayan tuba da istighfari da zai ta yi akan abin da ya bari a baya. In mace ce kuma to sai ta yi ta ramuwa gwargwadon yadda za ta ji cewa ta rama. Ita dama an yarda ta sha don ta rama da gaba. Ya zama tana bari ba ta yi ramawa, za ta sha amma azumin in ya wuce ba za ta rama ba. To wannan za ta yi gwargwadon abin da zuciyarta za ta ba ta cewa yanzu ta gama ramuwarta. Za ta yawaita yi ita ma na ramuwar har zuciyarta ta ba ta cewa eh, yanzu in aka duba adadin shekarun da aka yi, wataƙila na biya wannan.
To nake cewa malam ya samu cikakkiyar sallar magariba ne tare da liman, to ko da liman ya sallame sai ya rafkanuwa ya tashi ya ƙaro raka'a ɗaya da mantuwa da tunanin cewa bai samu ba. To a wannan raka'a ya ce da ya ƙara ɗin sai ya manta bai yi karatun tahiyya ba, shi ne ke tambayar malam me ya kamata ya yi.
To dama ita wannan raka'ar ai ko ka yi ta mai kyau ma ba ta da wani gurbi. Sallah ta cika ta cika. Wata raka'ar da ta saka kawo ita kanta kuskure ce. To ko da ka yi wani kuskure a cikinta ba a lissafin kuskuren da ka yi. Ita kanta tashi ka yi ta ma gaba ɗayanta kuskure ce. Kai yanzu kana maganar tahiya ko waye, ita gaba ɗayanta kuskure ce yin ta. Saboda haka in ka yi sallama ba za ka yi sujada ba'adi, za ka yi sujada biyu ka yi sallama. Shi ne gyaran sallar.
Wani yake cewa malam, mace ce a gidanta ta yi sallar isha'i tare da magariba lokaci ɗaya, amma kuma an gama magariba da kusan minti 17 ne sannan ta haɗe su ta yi. Shi take tambayar shin ya hukuncin sallar ta?
To me yasa ta haɗe? To sallar magariba da lokacinta, sallar isha'i da lokacinta. In ka yi magariba ba shine yana nufin isha'i ta shigo ba. Dole sai ka bari isha'i ta yi. Aƙalla abin da yake tsakanin tazarar da take tsakanin isha'i da magariba minti 45 mafi ƙaranci. Amma minti sha bakwai na isha'i ba ta shigo ba. Saboda haka ta sake wannan sallar.
Wani yake cewa malam, baccin rana shi ma ana yi masa addu'a irin yadda ake yi na kwanciyar baccin dare?
A hadisan da suka zo suna nuna baccin dare ne za a wa ila firashi in ya tafi kwanciya akan shimfiɗarsa. Yawanci yana nuna baccin dare ne, shi yasa za ka ga in aka faɗi abin da zai faɗa sai kuma a faɗi ce in gari ya waye kuma ga abin da zai faɗa. Za ka ga suna zuwa tare a cikin hadisi ɗaya. Wannan yana nuna cewa baccin dare ake magana ba baccin rana ba.
Wani shi kuma yake cewa malam, shi ne yake yin sana'a ta neman kuɗi a wani wuri wanda yake gidan wanka sai bayan ƙarfe wato sai bayan sallar asuba suke buɗewa, sai kuma janaba ta same shi, gashi akwai ruwa a inda yake ɗin amma babu damar ko inda zai fake yayi wannan wankan. Shi ne ke tambayar zai iya yin taimama domin ya samu sallar asuba?
Daman shi samun ruwa ba wai shine yake hana a yi taimama ba dan an samu ruwa. Amfani da ruwan shi kansa. Ana iya a samu ruwa ya zanto Amfani da ruwan a lokacin zai iya sabbaba mutum wata cuta, to sai ya taimama. Ko kamar yadda shi yanzu yake faɗa a nan, a wurin da yake ba inda zai tsuguna ya wanka. Shi kuma gurin da zai shiga ya wankan ba a buɗewa, to ba zai bar sallah ta wuce shi ba. Sai ya taimama ya yi sallah. Sai ya taimama ya yi sallah. Amma in haya yake a gurin, ya kamata ya canza guri. Saboda kai ya zauna kullum yana cikin wannan larurar. Ba sa mutum ya zauna cikin larura yana da kuma yadda zai iya fita daga cikinta. Larura ana ƙaddara ta ne gwargwadon qadaru bi qadariha. In akwai inda zai canza, inda zai samu gurin da zai riƙa yin wanka in ya kama shi, to gara ya koma can da zama, ba ya zauna gurin da sai dai ya taimama ba.
Tunan shi ma dai suka tambayar sa akan sallar magariba ne, yake cewa ya samu raka'a biyu tare da liman, amma kuma lokacin da liman ya yi sallama sai ya manta ya yi sallama tare da liman ɗin. Shi ne ke tambaya ya zai yi domin gyara wannan sallar.
Sai ya tashi ya kawo raka'a biyun da bai yi ba, in ya gama sai ya sujada ba'adi. Sai ya sujada ba'adi, wato bayan ya yi sallama.
Wani ke cewa assalamu alaikum, ya ce abokinsa ne malam ya bashi ATM card ɗinsa da zai yi tafiya akan idan an biya shi albashinsa ya riƙa cirewa yana kai wa matar shi abokin da ya tafiya ɗin. To daga nan sai Allah ya masa rasuwa. To bayan ya rasu da wata 4 sai ya je duba akawun ɗin wannan abokin nasa da ATM ke hannunsa, sai ya ga salary na kusan wata 4 duk an zuba masa a ciki. To shine sai ya ɗauki kuɗin shi ya yi amfani da su. To shine ke tambayar malam, wannan kuɗin da ya yi amfani da su na gwamnati ne ko kuwa na marigayin ne? Shi ne ke tambayar wa zai biya idan ya tashi biya yanzu.
Abin da zan fahimta daga tambayar, wato ya ci gaba da karɓo kuɗin yana kai wa iyalinsa, shi kuma daga baya ya rasu, ko kuma a'a, kuɗin albashin ne bai kai musu ba da ya ɗauka ya amfani da shi.
Yana kaiwa, to bayan shi mamacin ya wanda ya bashi ATM ɗin ya rasu sai aka ci gaba da biyan albashi kuma, amma kuma bai kai musu ba.
Sai bai ko Eh, shi bai ko bai kai musu ba.
Sai shi ya ɗauki kuɗin da ya je duba ya.
To ba da za a iya zama naka, to ta me za zai zama naka?
Yana nufin wani shi marigayin ne ko kuwa na gwamnati?
A'a, idan ya zanto a ƙa'idar doka idan mutum ya rasu a tsaye da albashinsa, sai ya zama na ba a tsayar ba ko saboda wani kuskure da aka samu ko wani son zuciya da wasu suke yi sukan yi, to baya halatta wannan a kai, ba na mamacin ba ne, zai a kai wa iyalinsa. A ƙa'ida na gwamnati ne, zai mayar wa da wanda abin ya shafa, zai mayar musu da haƙƙinsu cewa to gashi kuɗi ya ci gaba da shiga akawun ɗin wannan mamaci ya bar lokaci kaza, amma kuɗi ya ci gaba da shiga, ya mayar da shi. Wannan shine amana, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Amma ba wai ya kai wa su abin nan ɗin ba. Kuma shi kansa da ya ɗauka ya amfani da shi bai ba nashi ba ne, dan me zai ɗauka ya amfani da abin da ba nasa ba? Abin da ba naka ba za ka ɗauka ka yi amfani da shi ba, sannan ka zo kana tambaya wa za ka mayar wa. Shi kansa wannan abin da ka yi laifi ne. Na'am.
To ne ke cewa malam, mutumin da aka cuce shi wajen taɓa masa dukiyarsa sai kuma aka yi nadama akan hakan, amma sanar da shi zai iya janyo wani rikici ko ɓacin rai. Shin mutum zai iya sayan wani abu na sadaka daidai da abin da ya taɓa na wancan bawan Allah da niyyar Allah ya ba da lada ga wancan mai haƙƙin dukiyar?
Duk mutumin da yake nan ko magadansa suke nan, ba ka yi masa sadaka da dukiyarsa ba tare da izininsa ba. Dukiyarsa ce kuma yana nan, kana iya mayar masa da dukiyarsa. Amma ka je ka sayi wani abu ka yi masa sadaka. Ana sadaka ne ba tare da izinin mutum ba. Duk mutumin da kaga ka yi sadaka an ba shi ladan, to ya baka izini ne. Mace mijinta ya ba da izini cewa in masu bara sun zo, masu neman taimako, ki ɗauki a cikin abinci ki ba su. To nan da za ta samu lada, ya samu lada. Amma ba izininsa kawai ta riƙa ɗiba tana bayarwa. Shi dai kullum ya zo ya ga abinci yana ƙarewa. Ta ce tana yi ne don ya samu lada, wannan ba daidai ba ne. Saboda haka kuɗinsa ne, bai halatta ka yi masa sadaka ba izininsa ba. Ka ce kuma Allah ka yi ba shi ladan. Da dabara da wayo ka ci kuɗinsa. Haka ka yi dabara da wayo ka mayar masa kuɗinsa. Yadda Allah ya baka dabarar da ka samu har ka samu ka cinye masa kuɗi, ba zai hana ka dabara kuma da za ka mayar masa da kuɗaɗensa ba, amma ba za ka yi masa sadaka da shi ba. Ko ya mutu ba za ka yi masa sadaka da shi ba, sai dai ka yi masa, ka kai wa magadansa, bare yana nan da ransa. Saboda haka dabarar da ka yi ka samu har ka cinye masa kuɗi, to sai ka nemi wata dabara irin wannan da za ka isar masa da dukiyarsa ba tare da ya fahimci cewa ka cuce shi a baya ba.
Wani ke can mallam, ina hukuncin mutumin da aka saki ‘yarsa bayan kwana 3 mijinta ya ce ya dawo da ita, sai shi uban ya ce bai yarda ba kuma ba za ta koma ba?
Uba ba shi ne yake da haƙƙin mayar da ‘yarsa ba ko ya hana ta ta koma idan mijinta ya mayar da. Miji shi yake da haƙƙin ya mayar da matarsa in ya sake ta. Allah cewa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi zalika in aradu islah. Allah ce mazajensu su ne ke da haƙƙin dawo da su in sun nufi gyara da kyakkyawan zamantakewa. Abinda dai aka sani shine idan ya zanto miji zai dawo da matarsa don ya ci gaba da cutar da ita, to uba yana iya tsayawa akan cewa ko ya dawo da ita za a je kotu ya raba su saboda cutar da ita da yake. Amma dai shi miji shi ke da haƙƙin ya dawo da matarsa. In ya ce ya dawo da ita to ta komo. Ba maganar cewa uba na ya yarda ko bai yarda ba. Ba yarda uba ake kai ko ita matar ba yarda ta ake cewa ana nema ba. Haƙƙin yadda haƙƙin saki yake hannunsa to haƙƙin komai ma hannunsa yake. Saboda haka uba ya ce wai an mayar da ‘yarsa ce ba ta koma ba. A wasu a haka ma sai su je su tana nan sai su je su gaji an yi mata aure. To wannan kun ɗaura mata aure akan aure. Tana da miji kun je kun ba ma wani a matsayin aure wanda kuma wannan auren na biyu bai yiwu ba. Saboda haka a kula da wannan cewa haƙƙin komai a hannun miji yake kamar yadda haƙƙin saki yake a hannunsa. In ka ga abu ya ƙi wato kotu aka je alƙali ya raba aure. Amma uba haka kawai shi karan kansa bai da iko ya raba aure kamar yadda za ce ubansa ya saka masa da matarsa ba zai yiwu ba. To haka nan mata ubanta ba zai hana ta komawa ga gidan mijinta ba in har mijinta ya mayar da ita.
To sai nake cewa malam yana neman ƙarin bayani kan hadisin da ke cewa alƙalai uku ne, biyu ɗan wuta ɗaya kuma ɗan aljanna. Sannan tambayarsa a kai yake cewa shin zai yi aiki akan alƙalan da suke hukunci a kotuna irin na yanzu waɗanda ba na shari'ar musulunci ba?
Wace alƙali abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ce alƙalai uku ne, biyu ‘yan wuta ɗaya ɗan aljanna. Alƙalin da ya san gaskiya ya yi aiki da ita ɗan aljanna ne. Ya san gaskiya kuma ya hukunci da gaskiya ɗan aljanna. Alƙalin da ya san gaskiya ya ƙi yin aiki da gaskiyar ya yi hukunci da ƙarya ɗan wuta ne. Alƙalin da ya jahilci gaskiya bai sani ba kuma ya zo ya caɓa hukunci to shi ma wannan ɗan wuta ne. Saboda haka in aka ce alƙali shine wanda zai hukunci tsakanin mutane. Sawa'un irin na da ko kuma irin na musulunci ko kuma irin wannan na magistrate court wanda zai aka ba shi wasu dokoki. A cikin dokokin nan akwai gaskiya akwai ƙarya. Ya sa abin da yake gaskiya ne ya hukunci da shi shi kenan ya hukunci da gaskiya. Ya ƙarya ce cuta ce ya yi hukunci da cutar shi ma wannan ya yi hukunci da abin da ba abin nan ba. Haka nan wanda bai san kan shari'a ba shi ma ya je tafka shirmansa ko da yana da awar shari'a musulunci yake yi wannan shi ma zai yi. Saboda haka su ma suna ciki. Abin da ake so alƙali ya yi abin da yake gaskiya ne cikin duk hukuncin da zai yi. In ya yi rashin gaskiya yana sane kuma rashin gaskiya ne ba wai kuskure ne na ijtihadi ba to wannan zai tafi zai shiga cikin wannan wa'idi wannan narko da aka ambata.
To sai nake cewa malam shi tambayarsa ita ce faɗar astaghfirullah wa atubu ilaihi da kuma astaghfirullah wa atubu ilaik wanne ne yafi zama daidai?
Astaghfirullah wa atubu ilayhi ba ilaika ba.
Kuma Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraro da kallon mu duka duka da wannan muka kawo ƙarshen shirin namu a wannan lokaci. Sai dai kuma za ku iya aiko mana da saƙonnin naku tambayoyin kan al'amuran da suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp akan lambar waya 07036041455 ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. To madadin shi malamin namu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemo OON, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar wannan shiri. Anas Idris Hassan da na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.